Rukunnan imani guda shida ne. Akwai imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzanni, imani da littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni da su, imani da ranar alkiyama, imani da ƙaddara ta alkhairi ko sharri. Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga wannan ayin ita kadai ta zo da rukunai guda biyar. Waɗansu wurare Allah yakan ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. A cikin waɗannan rukunnan imani guda shida, wadda guda ɗaya in mutum bai je da shi gaba ga Allah ba, to ya je gaban Allah bai yi imani ba. A cikin waɗannan rukunin imani guda shida, wato haɗa imani da Allah da ranar alƙiyama ya fi yawa a cikin Alƙur'ani da sunna sama da haɗa imani da Allah da wani rukuni daga cikin waɗannan rukunin imani. Jama'a mun fahimta? Kaga ai akwai imani da Allah, imani da ranar alkiyama, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da ƙaddara, imani da littattafan da Allah ya saukar. To amma mafi yawa a cikin Alkur'ani za ka samu ana maganin imani da Allah da ranar alkiyama, imani da Allah da ranar alkiyama. Wato sai ka samu imani da Allah da ranar alkiyama da yawa kafin ka samu inda aka haɗa imani da Allah da wani rukuni daga cikin rukunin imani. Ni jama'a muna fahimta? Sai ka ji Allah yana cewa Rabbi ja'al hadha baladan aminan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني.
Na suratul Baqara.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Man amana minhum billahi.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wani guse ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Wani guse ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
To galibi da ka samu cikin Alkur'ani Allah na haɗa imani da Allah da ranar alkiyama, sai a ce in ka yi imani da Allah da ranar alkiyama, saboda a ta'asirantar da tashin alkiyama a zuciyarka. Sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, imani da Allah da ranar alkiyama, saboda ana so tashin alkiyama ya tasiri a ranka. Tashin alkiyama shine ƙarshen al'amari. Tashin alkiyama shine ƙarshen al'amari ta kowace fiska. Shi yasa da yawa da yawa bayin Allah waɗanda suka yi nasara, abinda ya musu jagoranci zuwa ga nasara duniya da lahira shine tunanin haɗuwansu da Allah a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Haɗuwansu da Allah a ranar alkiyama. Rijalun la tulhihim
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ce waɗansu irin mazaje ne, fatauci, kasuwanci, hada-hada na neman kuɗinsu baya shagaltar da su daga ambaton Allah, baya shagaltar da su da sallah. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Neman abincinsu, kasuwancinsu, fataucinsu, kai kawonsu akan neman arziki, Allah ce bayi shagaltar da su an zikirillahi daga addinin Allah, an zikirillahi daga Alƙur'ani, an zikirillahi daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wani ne ya ce to wai me yasa su neman duniya da neman arziki bayi shagaltar da su gabarin addini, wa iqami salati bayi shagaltar da su gabarin sallah? Allah ce yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Suna tsoron wani wuni ne wadda cikin wannan inin tataqallabu fihi alqulub wal absar, zukata sukan jujjuya, ma'ana zukata sukan kaɗu su gigice da gannai a wannan rana, ma'ana suna tsoron ranar alkiyama ne. Shi yasa mutum matuƙar ba tashin alkiyama ne yayi tasiri a zuciyarsa ba, yana da wahala ya zan mutumin kirki. Amma kullum zai tuna haɗuwansa da Allah, kullum zai tuna duk yadda rayuwar nan ta yi tsayi tana da ƙarshe, akwai ran da za a ta da shi, a tsayi da shi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yakan sa ya daidaita da taimakon Allah. To suratul Infitar tana magana ne akan tashin alkiyama da waɗansu sifofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata yadda duniya za ta samu canji a lokacin tashin alkiyama. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama.